Tsarabar azumi rana ta bakwai. To, yau tsaraba ce da ta shafi masu matsalar irin ƙaiƙayi na gaba haka, ƙuraje na gaba, fitar farin ruwa, bushewar gaba, ƙarancin ni'ima, jin zafi lokacin saduwa, rashin sha'awa da dai sauransu. To, har maza akwai matsalolin da daga cikin waɗannan suke fama da su. Mata ma akwai waɗanda daga cikin waɗannan suke fama da su. To yau dai za mu yi bayani ne akan waɗanda suke da waɗannan matsalolin, kuma in Allah ya so ya yarda, matuƙar suka yi waɗannan magungunan, da yardar Allah za a dace. Bari in fara da masu bushewar gaba da kuma jin zafi lokacin saduwa. To da farko za a samo baby oil. Baby oil, wannan man da kuka sani, baby oil, in aka nemo shi za a nemo tsakin kuka. Tsakin kuka, abun nan miyar kaɗi kenan ko? Tsakin kuka mai kyau tsaftatacce, sai a haɗa shi da baby oil tare da man zaitun. In Allah ya so ya yarda, duk tsananin bushewar gaba da kuma jin zafi lokacin saduwa, in Allah ya yarda, insha Allahu an wuce da wannan matsalar har abada in Allah ya so ya yarda. To waɗanda kuma ya zamana, bari mu dawo ɓangaren su kuma masu matsalar abin da ya shafi rashin sha'awa, bushewar gaba da sauransu. Su ma mara sha'awar nan haka ko marar ruwa da yawa haka, maza da mata. Da farko dai gireba za a haɗa. Wani gari ne ake ce ma gireba wanda ya shafi za a samo aya manya, a samo riɗi, a samo minannas, a samo ɗan ƙumasa, a samo gyaɗar mata. In aka haɗo waɗannan abubuwa dukkansu za a maida su gari ne. In aka maida su gari, to za a ringa shan su sau uku a rana, amma tare da madara ta shanu mai kyau. In Allah ya yarda za a kai ƙarshen matsalar. Bari mu dawo gefen masu ƙaiƙayi, ƙuraje da kuma fitar farin ruwa a gaba. To, wato wannan matsala ta addabi mata da yawa, da yawa, da yawa, da ma masu warin gaba. Na manta in faɗe su, har da masu warin gaba. Da yawa za ka ga suna fama da irin wannan matsala, an rasa menene magani. Wasu kuma ma an yi maganin, an yi maganin, an yi maganin, amma a banza. Subhanallahi. To in Allah ya yarda in aka bi wannan hanyar za a dace. Da farko za a nemo garin lalle, lalle wannan da kuka sani na Hausa. Sannan ne za a nemo hilba. In aka nemo su za a nemo bagaruwa. Idan aka nemo su za a samu wani gari da na saba faɗi, wato garin ƙistul hindi. Masu Islamic chemist suna saida da garin sazzab. Na saba faɗin wannan, ba da wannan fatawar. In aka haɗa su wuri ɗaya za a ringa tafasa su sosai, sai a ringa zaunawa cikin ruwan. Kuma a mai da su ruwan tsarki ko da yaushe suna da zafi. Kuma a daina tsarki da ruwan sanyi gaba ɗaya. In Allah ya so ya yarda, insha Allahu wannan matsala har abada an rabu da ita. 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. Kamar yadda kuka sani, muna sai da magunguna na farin jini, na karya sihiri, na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na ƙarfin maza, na sanyi, na zafi, na gashi, na rage tumbi, na ƙara ƙiba da dai sauransu. Muna gyaran amarya complete setting, komai da komai. Muna gyara matar da ta haihu, muna gyaran bazawara. Sannan ne akwai abubuwa irin na masu matsaloli haka dai na asiri ko na wasu abubuwa da sauransu. Bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai taimako na karatun Alƙur'ani da kuma addu'o'i da muke yi. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk yanda lamari ya tsananta, ya yi zafi, ana samun biyan buƙata da yardar Allah. 070 63 34 36 01 ko 080 69 80 56 18.